Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 30 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Daga Bichi kasuwa ya wuce, don haka sai dab da shan ruwa ya dawo. Lokacin kuwa tana tsaka da aiki da yake ita ce da girki. Bayan an sha ruwa yana kishin gida a falonta yana kallon TV, yayin da ita kuma take zaune tana ba 'yan biya abinci. Nan ta ɗan gyaran murya ta ce, "Abban Nawara, ko fa ina da jarabawa." Ba tare da ya kalle ta bai ba ta amsa, "Allah ya bada sa'a." Ta ɗan yi shiru kamar tana tunanin wani abin, jima haka ta ce, "To ai na zan bar yaran. Da ya kika shirya za ki kai su?" "To ai kaga na ma Zulaya nake tunanin bari da su, gashi ta tafi gida." Idan kuwa sa'an ma tana kwance, likita ya ce a barta ta kwana 2. Ba ta komai saboda ta bige a kanta, gashi kuma kan nata yana ciwo. Ɗazu ma babban Zulayan ya ce mun sun je an yi wartan ƙwaƙwalwa, sai gobe za a kai wa likitan. In ya ga babu matsala wataƙila a sallame ta goben. Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Suka ɗan yi shiru, da ta gaba zai sake cewa komai ba ta ce, su umman mu kuma bayan fitar ka na kirawo su, ashe ita da ya ummu sun tafi Warawa akan maganar gonar baban su umman da ake rigima akan rabon gadonta. Ikon Allah, shi har yanzu ba samu an raba wannan gonar ba. Mun kasan tana da girma kuma masu santa suna da yawa, har waɗanda ba su da gadonta ne ma suke su ce ya sayar musu da wani kasan kafin ya rasu. Bai sayar ba, amma yanzu sun ce ya sayar musu. Allah ya sauwaƙe. Suka sake yin shiru na ɗan wani lokaci, sannan ta ce, umman dai ta ce mun gobe kafin magariba za su dawo. Na haka jibi zan iya kai su, amma goben nake tunanin ina da fefa ƙarfe 4 zuwa 6. Ya gyara zama yana tunani, da aka ɗan yi jim ya dube ta ya ce, sai ki basu wajen momi tunda jarabawa ba daɗewa za a yi ba. Zan yi mata magana an jima in na shiga wajen nata. Ta ce, to Allah ya kai mu. Hakan ya samar mata natsuwa, dama ba ta so ta kai su gidan ummanta domin can akwai ƙasa a tsakar gidan. Gashi umman su ba ta hana yara wasan ƙasa, takan ce a basu su yi na lokaci ne. Kullum suka je gidan haka ake barin su ta wasan ƙasa har su more. Can a ƙasan zuciyarta ta san momi ba ta da mugunta, don haka ba ta ji wani abu a zuciyarta ba, ba can ta san ba abin da zai sami yaranta in ta basu wajenta. In dai ma ta basu goben to jibi ma nan za ta basu, ai dai daga nan an gama. Bayan ya dawo daga sallar tarawih ya kamata ya shiga wajen momi, amma da yake ya bar wayar shi a falon Sauda kuma yana son yin waya sai bai shiga ba. Yana dawowa kawai sai ya wuce wajen Sauda inda ya bar wayar shi, nan ya same ta. Ya ɗauka ya duba har ma an kirawo shi. Nan ya zauna akan kujerar dining ya fara waya. Kayansa ne suka zo bayan ya biya duk wani clearance na custom, sai aka ce wai ba a ga receipt ba. Sai ya sake biya, shine yake ta shige ta fice don ya tura musu wani receipt din kada su lalata mishi kaya. Haka ya zauna ya dinga kiran mutane har wajen awa ɗaya. Bayan ya gama, Sauda ta zuba mai shayi ya sha, sannan ya tafi wajen momi. Da ya shiga wajen nata babu kowa a falon sai Ahmad yana zaune a dining yana aiki a kwamfuta. Abban ya ce, a'a, lissafin kuɗin ne har yanzu amsar bata fito ba ne ya ci ba counter. Ya dariya ya ce, wani ɗan aiki ne abba, ban ƙarasa ba. To Allah ya bada sa'a. Yayanka kake biyo kuna yin yawo, gashi ya hau jirgi ya barka da kwantan aiki. Abban ya faɗa da yake baba ƙarami ya zo tun ranar Juma'a, kuma tun da ya zo suke ta yawo suna yi wa dangi gaisuwar azumi har buji sai da suka je. Yau da safe ne suka je wajen Babba Hassan, daga can Ahmad ya ajiye shi a airport ya wuce. Ina maminka? Abban ya tambaye shi. Tana ɗaki. Ya wuce ya nufi ɗakin nata, tun daga bakin ƙofa ya ga alamar fitilar ta kashe take. Dan haka ya tura ƙofar a hankali. Akan gado ya hango ta, sai da ya karasa tsakiyar ɗakin ya tabbatar lalle ta yi bacci. Dan da bata yi bacci ba yana taba ƙofa za ta farka. Dan haka sai ya juya ya fito mayar da ƙofar a hankali ya rufe. Ita kuwa tana jin shi ce shiru saboda tun da ya dawo daga masallaci take jiransa. Ya riga ya saba idan ba ke ce da kwana ba, yana dawowa daga sallar tarawih wajen ki zai fara shiga. Baya fin minti 20 sai ya fice ya koma inda zai kwana. Da yake yana son fruit salad. Yau haɗi ban masa ce kafin ta sa siga ta sa shi a firji ya sanyi, tana jira in ya shigo ta bashi. Amma shine sai yanzu wajen 11 sannan zai shigo. Na haka tana jin shi telif har ya gama tsayuwar shi ya fice. Ya tarar da Ahmad a inda ya bashi ya ce, ƙannanka duk sun kwanta ko? Iya abba, to Allah ya ba mu alkhairi, zo ka rufe muku ƙofar. Abban ne ya fice, Ahmad ya rufe ƙofa ya koma ya ci gaba da aikinsa.
Washe gari da safe da wuri ya shirya zai fita saboda akwai wanda ya kamata ya gani akan maganar receipt ɗin da ya kai har Lagos aka ce ya bata. Sai da ya gama shirya a wajen ƙarfe 9 sannan ya fito shiga wajenta. A wannan lokacin har ta gama wanke-wanke da gyaran gida da taimakon yaran har sun tafi makaranta. Ta fito daga wanka tana zaune gaban madubi ya same ta. Bayan ta amsa sallama shi ya ce jiya ina shigo kina ta mai shari har bakin gate ana jiyowa. Ta ce to mai gida na ya iya cefane, na ci na koshi, ba sai ne bacci ba. Ya dariya ce lalle ne, Allah sarki mai gidanki, duk kuɗin shi a nan suke karewa a cefane. Ita ma dariya ce ta ce a'a, kuɗi dai ba na ake kawowa ba, banki ake kaiwa, ni cefane kawai na karɓa. Wallahi custom ne suke son su yi min tsiya, duk da na kula kamar akwai haɗin baki, shi yasa har wajen 11 ina ta waya, sai da na gama sannan na shigo. Kun yi bacci ke da yara? Yanzu matan ofis ɗin su na Kano zan je, dan kamar matsalar daga nan ne. To Allah ya warware, insha Allah ba za a samu matsala ba. Har ya juya zai fita da ya ce za ta kawo miki yara ki riƙe mata su, za ta je makaranta jaraba. Ta kalle shi ta ce wa kenan? Sau da mana, tana da jaraba an anjima. Allah ya ba da sa'a, sai dai ni ma zan je Islamiyya 12 zuwa ƙarfe 1. Gashi idan na da ni ce da aiki, ba zan samu damar riƙe mata su ba. Ya kalle ta da mamaki, ya saki hannun ƙofar da ya riƙe zai buɗe, ya ce to ai ita sai wajen 2 za ta fita ma. Ta tafi da su kawai, ba zan samu dama ba. Mamaki ne ya ƙara kama shi. Rabi, na ce ki riƙe mata ta je jarabawa ko? Na Allah ka bar wannan zancen. Ta ɗauke kai. Ya bi ta da kallo ɗan lokaci sannan a fusace ya ce umarni nake baki Rabi, kina gaya min ba za ki ba. To idan ta kawo miki su ki zubar da su ko ki kore su. Ba tare da ka kalle shi ba ta ce ba wai. Kafin ta karasa faɗa abin da ta faɗa ya fice ya rufe mata ƙofar da ƙarfi, sai jiyo ƙarar rufe gate ta yi, ya riga ya fita. Ta ja tsaki a fili ta ce wallahi ba zan riƙe mata su ba, sai dai ka zauna ka riƙe mata su. Shekaran jiya ta gama zagi na, sannan yanzu a zo a ce za a yi min dole. Kwasan yanda za ku yi da yaran ku tunda ba ni na haifa muku su ba. Ta kasa gane abin da yasa yake so lalle sai ya takura mata. Ita fa dama ba mace ce mai son reno ba, yaranta ma da Allah ya bata Allah ne kaɗai ya san yadda ta renon su. Don wata rana in ta kalle su ita da kanta ma takan tambayi kanta ya aka yi ta samu ƙarfin halin jure renon yaran nan. Shekarun auta 13, don haka ta manta yadda ake goyo. Yanzu reno ko na ɗaya ba za ta karɓa ba balle na biyu, ko da kuwa na minti 1 ne. Dama ana ganin mutuncinta ne, kuma yanzu wannan da yake da kuna a hannu ma ita ina za ta iya da shi. Shekaran jiya aka gama cewa auta ya fasa wa Nawara baki. Idan ta karɓi wannan duk abin da ya samu kunan nan haka za a ce ita ta yatsuna ta. Ta faɗa a fili, wallahi ba zan karɓa ba, kwa san yadda za ku yi. Shi kuwa Abu yana fita daga wajen ta ya shige mota ya fice. Bai koma wajen Sauda ba domin ya riga ya gama magana da ita. Ya bar ta akan idan ta shirya ta kai wa momi su ta tafi. Har ya je ofis ɗin custom yana tunani kala-kala, ya rasa wannan kiyayya ta Rabi da Sauda. Gashi a zahiri sai ya ga kamar Rabi ba kiyayya take nuna ba, amma yanda take nuna musu halin koyin kula yayi yawa. Ya san an dan samu matsaloli amma ya komai ya wuce tuntuni. Ita ko tausayin yarinyar nan ba ta ji ma balle ta taimaka mata da yaran. Kafin ya gama abin da yake ya isa kasuwa ya manta da wannan maganar ma gabaki ɗaya. Ita ma momi yana fita ta zura rigarta doguwa ta kwanta bacci. Sai wajen 12 saura sannan ta tayi, da yake saboda azumin yanzu 12 zuwa 1 suke Islamiya. Don haka nan da nan ta shirya ta zura hijabinta ta fice Islamiya. Sai wajen ƙarfe 1:15 ta dawo. Har zuwa lokacin kuma Auta da Khalifa wasu da daga makaranta ba. Suna da makullin ƙofar falon, don haka tana shiga sai ta mayar da makulli ta rufe ƙofar. Saboda wanke fuska kawai za ta yi ta dan kwanta ta huta kafin ƙarfe 2 mai taya ta aikin azumi ta zo. Dan sun riga sun yi sallah azara a makaranta. Bayan ta wanke fuska ta kwanta kenan a ɗakin sai ta ji bugu. Ta tashi ta fito tana mita a ranta. Idan auta ne sai ta rankwashe shi, idan ta ce ya dinga haƙuri yana jiran Khalifa tunda makullin a hannun Khalifa yake. Shi kuma in ya ga Khalifa ya tsaya hira sai ya sauri ya riga zuwa gida. Ta buɗe ƙofar ne ta ga Saura, sai lokacin ta tuna da maganar da suka yi da Abba. Au bai yarda da abin da na ce ba kenan, za su gane kuransu. Ta buɗe ƙofar kaɗan tare ta tare hanyar shiga ta ce Umar Nawara, auke ce ya yaran? Lafiya kalau, cewa yi na kawo miki su idan zan tafi jarabawa. Ta faɗa baya ba fallasa. Mami ce ta kalle ta ce sai dai ko baki ji da kyau ba, gaskiya ba ni ya ce ki ba su ba, dan yanzu ma ni zan shiga kicin. Ai kuwa nan ya ce na bar su, bari dai na yi mishi waya maji.
Ta shiga ƙoƙarin zaro waya daga jaka, ita kuma momi ta mayar da ƙofa ta rufe. Ta ja yaran suka koma kan barandar falonta tana mamaki. Ba wai na kin karɓar yaran kawai ba, har da na ma kin bari su shiga falon. Ta ajiye kayan hannunta sannan ta kira shi a waya. Yana ɗauka bayan ya amsa sallama shi ta ce, ka ce na bar su babba a wajen momi, ita kuma ta ce ba a wajen ta kace na bar su ba. Ya ce a'a, haka ta ce miki? Eh, tana ina? Tana wajen ta, ta ma rufe ƙofar. Ya ja tsaki sannan ya ce bari na kirawo ta. Kafin ya ajiye wayar ta ce don Allah kai sauri, kaga yanzu wajen 1:30, ƙarfe 2 za mu shiga, na kusa makara. Suka ajiye wayar. Ta gagu ta tafi saboda biyu ta kusa. Tsayawa ce ta gama abin da take kafin ta fito, tana tunanin a ƙasa. Tana tunanin nan da minti 30 za ta kai biyu ke. Da ta san ma momi za ta bata matsala da tun wuri za ta fito. Allah da ya sa kada su bata mata lokaci. Suna ajiye waya ya kira momi, bata ma san yana yi ba saboda wayarta tana ɗaki tana caji, ita kuma tana ɗakin shi tana gyarawa. Dan shine kaɗai bata gyara ba kafin ta fita. Tana can tana aikin ta, saboda ta sake buga mata ƙofa kamar yadda ta ɗazun haka ta mata a bakin ƙofa. A gaggauce Sauda ta miƙo mata waya ta ce ya ce ki karɓa za ku yi magana. Ya kirawo baki ɗauki wayar ba. Cikin halin koyin kula momi ta ce oh, tana caji ne wayar, bari na kirawo shi. Ta juya ta koma ta rufe ƙofar ba tare ta saurari mai sauran za ta ce ba. Ta kara wayar a kunnenta ta ce kana jin abin da ta ce ko? Ta koma ciki, don Allah ka yi sauri kar na makara. Bi saura fa. Ba tare da ya ce komai ba ya ajiye wayar sake kiran momi. Ko bi ta kan wayar ba ta yi ba, ta ci gaba da aikinta. Ta dai san ko me zai yi mata ba za ta karɓi yaran nan ba, sai dai a yi duk abin da za a yi. Da ganin mutuncinta Sauda take yi nema da sai ta daure, domin ita yayin da take tuno wahalar kula da yara ma ba ta ko sha'awar sake yi. Sai da ya kira sau biyu bata ɗauka ba, yana kan na uku sai kawai ya ɗauki makullin mota ya kamo hanyar gidan. Kowane irin taurin kai Rabi take ji da shi, lalle yau zai sauke mata shi dan sai ta riƙe yaran nan. Wannan wace irin fitina ce? Tana nan tsaya kan baranda, yara suna ta wasan su, musamman Hanan wadda ba ta da wani ciwo. Sai kaiwa da kawowa take tana neman fashewa da kuka. Ta taɓa wayarta ta kalli lokaci ta ƙarfe 2 saura minti 5. Ta sake danna masa kira. Yana ɗagawa kafin ta yi magana ya ce gani nan na kusa ƙarasowa gidan. Ya katse wayar ya ajiye, sai da ta goge kwalla saboda takaici, tana daga kai sama ta hango tagar gidan makota. Da mutunci suke yi ma da kowa makota ai za a riƙe mata su, sai dai ita tunda ta zo unguwar ba ta kula kan matan layin, a cewar ta dukkanin su kawayen Rabi ne, don haka babu gidan da take shiga. Waɗanda take harka da su na can ƙasan unguwar suke, kuma ba irin waɗanda za ta kai wa yara ba ne. Tana nan tsaye ta tsayuwar motar shi kafin wani lokaci ya turo gate ɗin ya shigo riƙe da makullin mota. Nan da nan ta nufi wajen shi ya ce ina momin? Tana ciki ta faɗa tana nuna wajenta. Ya ƙarasa ya sa makulli ya buɗe ƙofar ya shiga. Tun daga nan bakin ƙofar yake kwala mata kira, Rabi, Rabi. A kicin take tana aiki, ta ajiye aikin da take, ta jiyo kiran shi ta fito daga kicin din ta tsaya bakin ƙofa ta ce sannu da zuwa. Bai amsa mata bai ci gaba, wani irin wulakanci ne? Na ce ta baki yara tafi makaranta, zaki ce ke baki ce a baki ba. Ya juya dubi Sauda da take bayan tana ta wani rawar jiki, ya ce zo ki bata su mu je na kai ki. Ta nufo momi da sauri yayin da momi ta rungume hannayenta ta ce ai na ce ba zan riƙe su ba, ta tafi da su ko kai ka zauna ka riƙe mata su. Kafin ta karasa wajen Rabin ta dakata, tuna hawaye sun wanke mata fuska saboda agogon bangon da yake saman ƙofar kicin din ya nuna mata ƙarfe 2:15. Ya dubi momi ya fusace nuna ta da yatsa ya ce to wallahi baki isa ba Rabi, ko ki riƙe su ko ki zo ki bar min gidana, dan su gidan ubansu ne, babu yanda za a yi da su. Gabanta yayi matuƙar faɗuwa saboda bata taba zamanin zai iya furta mata kalamai mai kama da waɗannan ba. Nan da na idanuwanta suka ciko da kwalla. Ana haka Auta da Khalifa suka yi sallama suka shigo, suna kallon iyayen nasu. A hankali suka wuce kusa da momi, Khalifa ya kama hannun ta riƙe, da ƙyar ta makale kwallar da take neman zubo mata. Maganganun shi sun yi matuƙar yi mata ciwo kuma sun tunzura zuciya ta, ƙwallar da take makalewa sai da ta faɗo, ta sauri ta fusge hannunta da yake cikin hannun Auta ta share. Ya nuna Sauda ya ce ki bata su mu tafi. Jikinta na rawa ta ƙara matsa ta nufi momi cikin hanzari ta daga mata hannu ta ce ba zan karɓa ba, ki je da su kawai. Sai dai ki zo ki fice min da gidana Rabi, dan ba zai yi na zauna da ke kina kyamar 'ya'yana ba. Ta sake share kwallar da take daina fitowa ta kawar da kanta daga kallon Auta wanda ya dawo gabanta yana mata alamar ya karɓe su. Ki zo ki fice min da gida na ce yanzu nan, ya sake faɗa a fusace.
Sauda da ta koma bayan shi ta tsaya ta ɗan jari gashi, ya juyo ya dube ta fusace. Ta ma rasa me za ta ce mishi, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Na makara, ka zo mu tafi kawai." Ya juya ya dubi Momi, "Baki ji me nake ce miki ba ne ko?" Ta sa hannu ta share ƙwalla, ta fusge hannunta daga hannun Khalifa, ta ratsa su ta wuce ta shige ɗakin ta. Da baki ɗaya tunanin shi ya saya, bai taɓa tunanin Rabi za ta iya barin gidansa ba, ko me zai yi mata. Kafin ya gama wannan tunanin ta fito sanye da hijabinta da jakarta a hannu. Ta ratsa su ta wuce ta nufi fita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.